Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 36. Idan mai sauraro bai manta ba, matsaya ne a inda Haidar yake cewa 'yar ƙaramar yarinya ta sa shi nishaɗi. Za mu ci gaba daga nan wurin. Murmushi kawai yayi sai ya wuce ɓangaren nasa. Tafiya yayi ya buɗe ƙofar ya shiga kafin ya cire ƙaramar rigarsa. Ya kwanta a gefen yana mai murmushi. Bai jima da kwantawa ba ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar nasa. Tunanin yayi wa zai buga ƙofa a war haka. Tunaninsa ko Kairat ce, kuma ya mamakin ya za a yi Kairat ma ta zo masa a nan, da yaya ma suka rabu da ita a yanzu. Cewa yayi kawai a wuce ke ba tare da ya ɗago daga inda yake ba. Tunanin waye zai shigo a wannan lokaci. Sam tunanin Hanifa bai faɗo masa ba, saboda idan kaga ta shigo ɗakin to tabbas abin da take nema ba ƙaramin abu ba ne ba. Ba ta shigowa sai idan har shi ne ya buƙaci da hakan. Kai ko da buƙata ce ma wataran da shi, sai dai shi ya je ya yi abinsa, ba wai dan ta zo masa ba, sai dai dan niyyar kanta. Ya rabon da ma ya ganta a wannan ɗakin shi kam bai ma san ranar ba. Zawa ta a kansa ta yi sallama ta ce, baka jin sallama ne? Ana maka sallama baka ji. Ɗagowa da fuskarsa a ɗan mamaki kaɗan ya ce, oh ke ce yau, wa kake tsammanin gani? Kawai bai ce mata komai ba ya ce, me ya kawo ki, da wani abu ne ko jikin abban ne ya yi tsanani kina so ki je a can ne? A'a ta ce masa, ta ce bai kamata ba na zo ɓangaren mijina ne sai da wani abu? Ya kamata ki zo ɗin, ai ba wani abu ba ne ba. Duka yana magana ce ba tare da ya ɗago ba, idonsa suna a rihe. Ita kom ta fara ƙosawa da abin da yake mata, bai ma nuna ko damuwa a zuwan nata, ya nuna murna ta shigo ɗakinsa, saboda ai ba shigowa take ba. Wa ita a ganinta wai wannan shine wai jan aji. Tsinkewa dai. Ba za ka tashi ba kenan ko? To na tashi na miki menene? Da wani abu ne? A'a ta ce masa, ina so mu yi magana ne. Magana me kenan? Idan ka tashi ai za ka ji me za mu tattauna ko? Ok ya ce mata ba tare da ya yi magana ba, ya miƙe ya zaune. Ya ce, to ina jin ki, Allah sa alkhairi ne. Murmushi ta yi ta ce, alkhairi ne ma mana. Insha Allah. Ce to ina fatan haka. To dukkan abin da ne na yi a wancan lokacin har yanzu abin yana damuwa ta wallahi. Ban san me ya ruɗe ni ba har na aikata wannan haukan da na yi ta. Kai ka sani wannan ba ɗabi'a ta ce ba, amma ka san mata da mijinta akwai zafi, abin ne shine kawai abin ya min zafi. Amma dan Allah ka yi haƙuri idan har ka riƙe ni a zuciya. Hakan ne ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Za mu zauna lafiya kuma za mu zauna ne a duk yanda kake so mu zauna insha Allahu. Murmushi yayi sannan ya ce, kin tabbata? Na tabbata, saboda shi ɗin yana son haka. Yana son gidan shi a zauna lafiya, yadda zai ba kowace cikinsu farin cikin da take da buƙata. Ita kam da take faɗin hakan, tana faɗin hakan ne da murmushi a ɗauke a zuci a fuskarta, amma dai kam a zuciyarta ji take kamar ana mata balbalin bala'i a cikinta. Saboda furta maganar ma kaɗai da take yi, wallahi shi da kanshi wani tashin hankali ne a cikin zuciyarta. Dannewa kawai take yi, saboda meye shawarar da ta yi da ita da ƙawarta. Tuna Hanifa, idan har kika ce za ki yi wannan abun, to tabbas sai kin ɗauke hankalinsu daga tunanin ko ke ce kika yi wannan abun. Saboda yanzu dukkan ido yana a kan ki ne, saboda ko me ya faru to tabbas ke ce za a ɗora ma wannan zargin. Amma kin san meye zaki? Ina so ki nuna musu komai ba komai ba ne ba. Ki nuna musu dukkan abin da ya faru zafin kishi ne kuma ba al'adar ki bace haka nan. Kawai tsananin son da kike mishi ne shi yasa har idon ki ya rufe. Amma da kika gani ke ɗin ba wani kula kike basa ba. Shi yasa kawai kika masa sassauci, kuma menene ke ce kika jawo hakan. Kar ki sake ki nuna masa da alamar akwai damuwa kwance a fuskar ki. Ki ko da akwai damuwa ki binne ta a cikin zuciyarki. Kar ki sake ya san akwai abin da ke damun ki. Ko kin yi magana da bine ba tare da wai zuciyarki ta yi amanna da wannan kalma ba. Kin gane? Kin fahimce ni? Ta yaya zan iya wannan abu? Ki san to duk ta yanda zaki ki yi shi in. Saboda ai biyan buƙatar ki kike nema. Shi kuma biyan buƙata ba a samun sa ta ruwan sanyi. Dole sai an jajirce, kuma dole sai an sha wahala, kuma dole sai an kai zuciya nesa. Da haka idan har kina so tabbas ki samu mu biyan buƙatar ki, to dole sai kin yi dukkan wannan abubuwan da na gaya miki. Yanzu ina so ki je duk ɓangaren nasa.
Ki nuna masa komai ba komai ba ne, kuma komai ya wuce, kuma za ki zauna da ita lafiya ba tare da wani abu ba. Kuma ita ɗin ma ki nuna mata baki da wata adawa da ita, kuma ki bata haƙuri akan abin da ya faru. Ina so ku fara zaman lafiya da ita a cikin gidan kafin abin da ma kike tunani ya faru ya faru. Kin gane me nake nufi? Na san ƙwaƙwalwarki tana ja, ba sai na tsaya wani in ja in ja ba. Kuma ba na so in sake maimaita kalmar. Idan har kika sake kika yi wata kwaɓa, to wallahi ke kika sani. Ni dai na gaya miki abin da zai yiwu ne. Idan kuma kika sake kika yi abin da zargi ya faɗo kanki, to kar ki dawo daga baya kina kirana. Kin gane? Ok, to na ji, na ji. Amma dai gaskiya abin da kamar wahala. Ke kike to zan dai gwada. Ta ce ai ya kamata dai kam, dama abin mai tsada ana samun sa ta sauƙi ne, ai sai an jajirce. Na ce fa da kisa zaki, to sai wannan ne zai gagare ki? Haba dai, don Allah kar ki tsinka mata ajin su mana. Na ɗauka mace kan abin da take so ba abin da ba za ta yi ba, ko komai za ta iya yi don biyan buƙatarta. Mace fa, kina da mace ɗin sai an koma ana miki wani abu? Haba, haba da Allah, Hanifa, haba, kamar ba Hanifan da na sani ba, kamar ba Hanifan da muka yi karatu tare ba, na san halinta farin sani, ke ce kike wannan? Haba, to ta yaya ma kika same shi? Ko sai na tuna miki ne? No, ba na so. To shikenan, idan har ba kya so na tuna miki, je ki abin da ya kamata. Ni dai yanzu katse waya zan yi, ina da wani uzuri. Oke, ta ce mata, ta ce ba damuwa, insha Allah zan gwada in gani. To shikenan, suka yi sallama suka rabu. Ta gama dukkan abin tunanin da za ta yi, sannan ta tabbatar da gaskiyar maganar da ƙawarta ta gaya mata. Tabbas haka ne, dole ta biya wannan abin, dole ta yi wannan abin saboda dan ta ɓadda masa hankali. Gaskiya kam wannan shawara ta yi, saboda kura ta kawo shi a cikin gidan, ba za a taɓa tunanin da hannunta a ciki ba ko? Wata dariya ta yi har da taɓawa, ta zabga uwar shewa ta ce yes. Hakan yayi. Ni ma nake jira ne a cikin ɗakin nan, gara na tashi kawai na je na yi abin da ya kawo ni. Na yi abin da ya cancanta.
Dawowa daga tunanin ce ta kalle shi ta ce, da fatan dai komai ya wuce mijina, ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan sake ba. Kar ki damu, komai ya wuce. Ina fatan dai ku zauna lafiya ba tare da wani matsala ba. Don Allah ku zauna lafiya. Ina son kwanciyar hankali a gidana. Ina so in samu farin ciki daga kowace a cikinku. Kar ku tada min hankali, ba na so, ke kin sani. Insha Allah ba za ma za ka same mu da hakan ba. In Allah da zaman lafiya shi za ka tarra a cikin gidanka. Isa, ina fatan haka. Murmushi ya yi wanda ya ji daɗin haka. Bai taɓa tunanin ba za a samu wannan daidaiton ba. Wallahi bai ɗauko shi nan kusa ba. Bai yi tunanin shi ba ko kaɗan, saboda ganin zafin kishin da ta nuna, kuma da kishi irin na mahaifiyarta. Ya ɗauka ta yo gado, ashe dai ita kan bata yo gado ba. Alhamdulillah ya yi a cikin zuciyarsa, ya ce ai kam insha Allah na samu farin cikin da nake nema, gidana ba za a samu tashin hankali ba. Ita ma ɗin ina fatan ta daidaitu, ta dawo mai kula da mijinta kamar yadda nake da buƙata. Tunda da har ta ɗauko hanyar zaman lafiya, na san wannan ma za ta koya. Ko don kishin da take na mijinta, kar wata ta ƙwace mata. Insha Allah ba za ta dinga sakaci da kula da mijinta ba.
Mikewa ta sannan ta ce, baka da buƙatar wani abu ne? Ya ce mata a'a, bana buƙatar komai. Wani fara ta yi da ido tana mai murmushi har da kashe ido ta ce ka tabbata? Ta ce na tabbata. Me kike nufi kenan? Ta yi tana juya tana karkaɗa ƙugunta wanda mazannan sun zauna. Ke ce mata ce na gane karatun. To shikenan, idan za a bani ai zan so. Kamar ya idan za a baka? Idan kana da buƙata malam kawai ka ba da kai bori ya hau. Ai kai ka sani ni ba daga nan ba. Murmushi kawai ya ce a yau ba. Isko hannun ta yi ta faɗo cikin jikinsa kamar da majira take yi ya taɓo ta. Ai kuwa aka shiga duniyar soyayya. Shafa ta yake ta ko'ina wanda take shiga shafa shi ta yi. Tana nuna masa kula yadda bai taɓa tunani ba ma. Wallahi bai taɓa tunani ba. Irin wannan kula a gurinta kam bai taɓa tunaninta ba. Yau dai kam gashi ta bashi ita. Lalle kam ta sauya Hanifa. Gaskiya kam. Ta ya kamar na. Girin girin ba dai ta yi mai. Gaba da abin da ake yi daga nan aka faɗa duniyar ma'aurata. Nishaɗi kam ta bashi shi wanda ba taɓa
Wanda ba ta taɓa bashi ba. Kula ta kula da shi sosai, shi da kansa ya yi mamakin haka, amma ita dukkan tana yin shi ne don biyan buƙatanta saboda burinta, don ba ta son komai ya biyo baya idan abin da ya faru ya faru. Bayan ya gama ne ya murgina ya kwanta kan katifar. Ita ma dai kam mai da sheɗa take saboda kam ta gurzu. Shi ɗin ba ƙaramin namiji ba ne ba, namiji ne jajirtacce mai jini a jika wanda kuma gigita duk wata ɗiya mace da salonsa. Shi ɗin jajirtacce ne in ta a wannan fanni ne na sex. Ta ci wahala a yau, don dai aƙalla dai kam ya ɗauki awa ɗaya yana abu ɗaya. Ƙasan ta kam ko ina zafi yake mata. Sheɗa take maida a hankali, shi kam kallo ta yayi yana mai murmushi. Ita ko yayin da can cikin zuciyarta take ta tsine masa albarka saboda wannan azaba da ya mata. Amma dai ka a fuskarta murmushin ita ma take yi. Jiya yana kallon ta duk da iya ƙoƙarinta da ta yi da kuma nishaɗantar da ta yi da shi a yau na kawar mashi da ƙishirwar da ke damunsa. Darabansa da ya yi sex duk ranar da ya ma Kairat aika-aika, tun daga ranar bai yi ba. Ta hana shi kanta, ita ma Kairat ta hana shi. Dama abin duniya ya taru ya masa yawa, amma duk da wannan ƙoƙari da ta masa, amma jin yake Kairat ɗinsa ta daban ce. Kukan da take masa a lokacin ma ita zafi take ji, amma shi kam jin shi yake yi kamar kukan shagwaɓa. Komai nata na daban ne. Wallahi Kairat ɗinta ta zarce duk wata ɗiya mace. Ni'imanta ma ta bambanta da ta wata ɗiya, ta bambanta da wata wasu sauran matan, don ita dai kam ta daban ce. Tunano ta kaɗai da ya yi sai da ji wata sha'awar ta ƙara taso masa. A hankali ya ƙara jawo ta yana mai shafa ta. Tsaki ta cikin ranta ta ce, "Shi ɗin kai shi ɗin fa ba wai fa ka ba su dama ba, sai fa ya nemi ya zaƙi. Yanzu nan sai ya ce sai yake ya ƙara maimaitawa, ya ƙara ƙarawa. Ya zan yi da raina? Ai duka abin da aka min ni na kawo kaina. Ba dama kawai na ce masa a'a." Shafa ta yake yi, duk tunaninsa kawai yana wajen Kairat ɗinsa. A tunaninsa ma kam shi Kairat ɗin ce ma a gabansa. Ƙara matse ta yi a jikinsa har yana sumbatar lips ɗinta. Ya ce, "I love you." Ba ta ce masa komai ba. Ya ƙara ya ce, sannan ta ce, "I love you too." Shiga shafa ta yi ta ko'ina, wanda sha'awar shi kam ta ƙara tasowa. Ita ɗin kam abin da ta gudu kenan shi ya faru. Ai dan kau sai da ya ƙara maimai. Sai da ya ji gigita ta a ranar kam, ita kam ba halin ta ce a'a. Sai da ya yi son ransa sannan shafa mata lafiya. Sannan ya samu ruwa ya yi wanka. Ita dai kam ta ga ta kanta a yau. Don wallahi dai kam ko iya tashi ba ta yi. Ya jirkita ta fa sosai. Saboda shi ne take guje masa, ba dama ya ce shi ya yi abu ɗaya ya ishe shi. A'a, shi sai ya yi maimai. Ina dalili, ina za ta kai kanta? Ɗayan ma da ya ta ƙara da shi balle a abi. To ya ta iya? Dole ta yi haƙuri kam idan har tana so ta samu abin da take so. Shi da kansa ya yi mamakin abin da ta yi, don gudan ma da ake ƙarewa da ita sai an kai ruwa rana sannan ake idawa. Amma sai gashi a yau har ya yi sau biyu ba tare da ta yi masa ƙorafin komai ba. Gaskiya ne, lalle kam sauyi ya samu. Sauyi ya samu a gidansa, kawai ya ce, sannan wanka ya fito daga cikin toilet ɗin. Zuwa a hankali yana shafa mata kansa. Ya kalle ta da alamun ta jikita, don wallahi da ganin idonta zaka gane hakan ta sha wahala. Sannan ya ce mata, ce ayya, yana miki zafi ne? Ya kai hannunsa a gurin. Ba ta ce masa komai ba, kawai ta kau da kanta. Oh sorry, sorry, ya haƙuri. Ke kin san ni fa, ba na wasa a wannan fanni. Ke kin sani fa, haba, haba, ya haƙuri tawan. Ba ta ce komai ba, ta yi murmushi ta ce, ba komai, ya wuce. To tashi ki je ki wanka. Ba zan iya ba. Ba za ki iya ba? To bari na kama miki ki je ki wanka. Tada ta yi sannan suka je ya mata wankan sannan suka fito tare. Wallahi wannan mutuna akwai mugunta, kawai ta ce, amma za ka gane kuranka ne. Zan sai na rama wannan abin da kamun. Kirama ko dai kirame. To, ‘yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen kashi na 36. Ko da ka ce mu inda za mu kawo muku kashi na 37. Mun gode da jimin sauraron mu da kuke, kar ku mance da subscribe da like da sharing ga ‘yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.